Sunana Ruƙayya Abdulmalik Ɗanboyi, ni 'yar ƙabilar Birom ce kuma musulma ce, kuma ina da ƙanne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wayanda suke Kirista ne.
Sunana Ibrahim Jim Ɗanboyi, ni Krista ne, kuma ina da 'yar uwa wacce ta kasance ita ce yayanmu ta fari, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, wacce take sallah.
Ina zumunci da 'yan uwana yadda ya kamata, saboda a gaskiya mu tsakaninmu ni da 'yan uwana ba mu da wani matsala ko wani damuwa da ya shafi zumuncinmu, saboda rikicin Plateau State bai shafi zumuncinmu kwata-kwata ba. Inda muke tafiyar da zumuncinmu da su tun daga zamanin kakana, tun da shi ne ya karɓi musulunci a lokacin, haka muke tafi da zumuncinmu da ni da su har izuwa yanzu.
Gaskiya rikici a Jos, Mangu ko ina bai shiga tsakanin dangantaka ko zumunci da ke tafiya tsakaninmu da iyayenmu ba. Dalili kuwa shine mun tashi mun samu kanmu gane wanda iyayenmu sun bamu shine cewa addini abun ra'ayi ne. Kuma haihuwan da an haife mu mun tashi mun samu ko iyayen namu, shi uban namu akwai 'yan uwan cikinsa wanda har yau kai shi kaɗai ne baya sallah, duka suna sallah. So wancan bai ɓata zumuncinmu ba. To mu ma a haka muka sake tashi muka samu a cikin namu 'yan uwan, yayan namu tana sallah, mu kuma sauran ba ma yi. Abin da na fi so game da 'yar uwata wacce ta kasance tana sallah shine tana da halin ɗauka nauyin mutane a kanta. Allah ya mata wani baiwa ne ko zan ce kyauta, wanda tun mu mun tashi ƙannenta da yake ta zauna a cikin gari, tana zuwa gida kusan kowane sati ko sati biyu, kaga daga iyayenmu har mu ƙannenta duka ta cire kayanmu, kaga tana wankewa. Bayan haka 'yar uwan namu ta zama mutum ne wanda tana da ganewa, mutum ne wanda tana da kyauta, ko abin da ya zama kaɗan ne idan dai za ta iya maka ko za ta iya ta yi ya biya maka buƙata, tana iya yi.
Gaskiya abin da nake so game da 'yan uwana, ina son 'yan uwana, ina son mahaifiyata, ina son su saboda soyayyar da suke min. Suna so na yadda ya kamata, ba ƙyama tsakanina da su, ba irin nuna ƙiyayya ko wani abu da zai sa irin in ji bana jin daɗi. Idan na ji an ce ana rikici a Plateau ko wani yanki na Plateau State, gaskiya bana jin daɗi. Misali, kaman misali farko da muka fara experiencing ɗin crisis a Plateau State na farko, kaga mutane sun kasu gefe-gefe. To a wannan lokacin ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba gaskiya. Saboda kana tunani kana da ɗan uwa a nan gefen, kana tunani kana da ɗan uwa a can. So ba ƙaramin tashin hankali mutum yake shiga ba gaskiya.
Ba mutum da ya kasance mutum mai hankali da zai ji ana rikici ya ji daɗi. Dalili kuwa idan ana rikici abubuwa da yawa suna faruwa, ana asarar rayuka, ana asarar dukiya, ba a samun cin gaba. Yadda nake ga za a iya yi a shawo kan rikicin addini a Plateau ko a Nigeria shine, na ɗaya, dole mutane su gane cewa ba a haifan mutum da addini, ana haifan mutum cikin addini ne. Uban namun da ya haife mu shi ma da kanshi ya yi sallah, amma kuma ya sake ya bar sallan. 'Yan uwansa na cikinsa suna sallah, 'yar uwanmu na cikinmu, yayanmu tana sallah. Addini ra'ayi ne, yau kowa yana iya canzawa.
To yadda za a shawo matsalar rikici mai nasaba da addini a jihar Plateau shine, na farko, mu so junanmu, na biyu, banda ƙabilanci, na uku, banda nuna addini irin ƙin a ƙyaman addinin junanmu. Fatan.
Da nake da shi ma 'yan uwana, ina musu fatan alkhairi. Duk abin da suke so a rayuwa, Ubangiji Allah ya ba su. Kuma su kasance ababen alfahari ga rayuwa, su kasance ababen alfahari ga duniya.
Allah Ubangijin Allah ya biya buƙatun zuciyanta, duk abin da take son Allah a cikin alherin shi ya bata.